Bata kai mace ba. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sun dawo daga sallah, kowa ya wuce ofis, amma suna ta tunanin ƙarfe 5, ƙarfe 5 daidai suka tashi aiki suka shigo ofis ɗin shi. Yana ɗagowa ya su ne ya sauke kai ya ci gaba da kaɗa kayan gaban shi. Shi sai da ya gama ya tashi zai tafi. Abdul ya ce, "Don baka gama ba ne?" Ya ce, "Na ganku, me zan muku?" Suka ce, "Ka tsaya mu yi magana ta fahimta. Ka san dai dole ran mai ɓaci, kuma dan mun zarge ka ai ba mu yi laifi ba. Ko har ka yi haƙuri ka zauna ka mana bayani sai mu fahimta." Ya koma ya zauna akan kujera, ya zaro musu, ya zara, ya koro musu labarin duk abin da ya faru. Aiko sun yi mamaki. Abdul ce, "Amma gaskiya din baka da mutunci. Yanzu an yi auren ka kusan 4 months ba mu sani ba." Ya ce, "Ta ya zan sanar da ku? Yarinya fa karama ce sosai, ban tunanin ta wuce shekara 10." Ya ce, "Eh, karama ce tabbas, tun daga har ta fara saka sa ka fara fita hayyacinka, har ma bayan kun gama ka manta baka cire kayan da ka bata ba." Don ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, ni me zan yi da me zan nema a wurin wannan yarinyar?" Suka ce, "Abin da kake nema." Ya ce, "Wallahi ba neman ta ne ba, rashin kunya ta mai shine zan dake ta ta ɓoye a jikina don kar na murɗe mata baki, shine ta ɓata ni haka." Suka ce, "Ku dai kuka sani." Ya ce, "Guys, ni abin da nake so ku yi, don Allah mu je wurin Zai ku taya ni bata haƙuri. Wallahi tunda abin nan ya faru na faɗa mata shi kenan ta fushi, ta ma daina ɗaukan wayana. Ko na je gidansu ba ta fitowa. Ran nan ma da na je wannan Ma'aruf ɗin nan ne ya zo yana faɗa min wasu maganganu. Ni dama na tsane shi don na ga alamar shi ma kamar son da yake yi, don ina ganin shi, ina ganin kishi na a idon shi." Suka ce, "To ƙyale ta mana, dole ne. Ni dama bata wani kwanta min ba, dan dai kana ce ne shegen iyaye ne da ita. Kai duka ma 'yan gidansu haka suke." Don ya ce, "Ni dai ba ruwanka, kawai ku min abin da nake so." Suna fita daga ofis ɗin ya ce musu, "Don Allah, akwai abin da ake inda ake sayar da hijabi a ɗinke?" Abdul ya ce, "Eh." Ya ce, "Mu je don Allah na siya. Wa za ka siya ma?" Ya ce, "'Yan renon da aka kawo min." Ya ce, "A 'yan reno ce ma?" Ya ce, "Eh mana, renon ta zan yi." A haka suka kai gurin ya sai mata guda 10, sannan suka wuce gidan su Zai. Shin zai za ta amince ko kuwa? Mu je cikin shirin mu je ya za ta kaya. Sun kai gidan, suka shiga ciki bayan an musu iso. Maimakon ta zo sai mahaifiyarta ce ta zo. Tana shigowa suka fara gaishe ta, ta amsa a daƙile, sannan ta ce, "Dan Allah Bassam, ka ƙyale min yarinya ta huta. Ni ban san wannan benin tunda mahaifinka ya ma aure, ai shi kenan, ita ma sai ka ƙyale ta ta yi aurenta. Dan Allah ban san ƙara ganin ku a gidan nan. Ita ma mun mata miji, da zarar ta gama karatunta za ta auri Maharuf insha Allah." Tana kaiwa nan ta fita, bata jira ta ji me za su ce ba. Abdul ya miƙe ran shaɓa ce, dama na ce ma wannan mutanen ba su da mutunci, ka iya yanzu ai gashi sun ma, sai ka tashi mu tafi. Ya tashi jiki a sabule yana mai jin haushin kanshi, ya dawo gida ya ce ma Hassana, kira min yarinyar can. Ta tafi ta ce mai yaya na kira na kiran ki. Ta ce, "Me zan mai?" Ta ce, "Ban sani ba ni ma. Na fito daga falon na bi shi ɗakin shi, na ga bai falon, na bi shi ɗakin shi, na ce gani. Ya ce, "Ɗauki ledar can." Yana magana yana buɗe firij ya ɗauko ice cream, na gan shi da yawa a ciki, na ɗauka na fita. Ban ce kuma ba. Ina zuwa na kai ma mummy, na ce, ta ce, "Au, hijabi ne, ai gara haka tunda ku ba ku da abin sawa sai gida." Su ma sasa na zan ce sai musu ko sa rage sa gyalen da suke. Ina zuwa suka hau min dariya, wai lalle liman wannan hijabin haka. Ni ko ban damu tunda ina sa abuna. Gobe mun da zan fara zuwa makaranta, ce na shirya mu je sai min takalmin makaranta. Na fito kam ya ce na koma in goge abin da ke bakina. Na koma ina zumbura baki. Mami ta ce, "Ba ku tafi ba?" Na ce, "Ya ce wai sai na goge jan bakin, ni kuma ba zan goge ba, sai dai a fasa zuwa." Mami tana murmushi ta ce, "Ba a yi haka ba, ba za a yi haka ba Basma. Ki Hassana, zo ki share mata abin nan, ki sa mata lipstick kawai." Haka aka goge min, sannan na fito. Ina zuwa ya ce, "Wannan ma ya cika kyalli da yawa." Na yi banza da shi, na shiga mota, ya shiga shi ma, muka tafi. Mun je shagon da ake siyarwa ya siya min. Bayan mun fito na ce, ya ce na jira shi a gun mota, yana zuwa. Yana wucewa wata budurwa ta zo wucewa, na ta yi kwalliya kamar biri. Na kofe fashe da mata da dariya. Har za ta fita dawo ta ce, "Kewa kike ma dariya?" Na ce, "Ke." Na ma ƙara fashewa da dariya. Na ce, "Kin ganki kuwa?
Kamar wata gwaggon biri. Aiko ta ɗaga hannu ji kake tas ta tsinke min da mari. Na durƙushe a gurin saboda azaba, ta ci gaba da duka na ko kwaso kafanta ta faɗi cin na hauron cikinta na dinga naushin. Kan ka ce me mutane sun taru ana ta ƙoƙarin raba mu an kasa, dukan ta kawai nake, bakinta sai jini ke. Don ko yana dawowa a gurin motar mu ya ga mutane yana ƙarasowa, daidai mijin wannan baiwar Allah ya ƙaraso. To fa. Don na ƙarasowa ya finciko ni akan ta, ya ɗaga hannu ya wanka ya watsa min mari. Shi ko mijin matar ya ɗago matarsa da take nishi da ƙyar zo inda muke, nuna ni da yatsa ya ce, "Wallahi sai kin yi da na san dokar min mata, hukuma ce za ta raba mu da ke." Mutane na ta bashi haƙuri suna cewa yarinya ce. Nan fa bai ankara ba matar shi ta fara kwarara amai aman wahala. Nan yayo kaina zai riƙe ni, don yayi maza ya riƙe hannunsa ya ce, "Kar ka sake ka dokar min mata, na gaya maka." Ni ko na kalle ta na ga bakin ta ya kumbura yayi ƙato, duk kwalliyar ta ɓaci ta ƙara muni. Na fashe da dariya. Don ya juyo ya watsa min wani kallon. Mutumin ya ce, "Wannan ƙaramar yarinya ce za ta yi wannan dukan, sai dai in mai ya ce." Ya juya ya kallon don ya ce, "Wallahi ba inda za ku, sai ka kai min mata ta asibiti, don wallahi ba zan yadda ba." Don ko da ran shi ya gama ɓaci ya shiga mota, ni ma na shiga, mutumin suka shiga baya shi da matar shi. Matar na muna tafiya matar na wani numfarfashi kamar wacce ƙato ya daka. Muna zuwa asibiti don yayi parking muka fito. Ni da na ƙosa ya tsaya don cin shigar mu na hango bishiyar mangoro a harabar asibitin. Muna shiga don ya haɗu da Abdul. Abdul ya ce, "Lafiya?" Don ya ce, "Patient ce, ka duba ta please." Ya ce, "To." Abdul ya shiga da su ofis ɗinsa, shi kuma don ya wuce ciki bai ko kalli inda nake ba. Ni kuma na fito na tafi gurin bishiyar mangoro. Ina zuwa na tsawo na yake kaiwa, ni kuma ban iya hawa bishiya ba. Can na hango wani katako a can gefe, na je na ɗauko na wurga katakon bishiyar. Aiko na yi sa'a uku suka faɗo. Na kwashe na ƙara ɗauko katako wani ruga. Daidai lokacin da mijin matan nan ya fito don neman ruwa shi kake kwal katakon nan ya faɗo masa akai. Ya ɗago da sauri don ganin waye waye aiko. Muka haɗa ido, ya taho a fusace ce, "Ke wace kalar aljanar yarinya ce? Kin ma mata ta duka, yanzu kuma kin ɗauko katako kin buga min." Daidai nan Alkasim ya zo gudun don jin me ke faruwa saboda hayaniyar da ya ji a cikin ofis ɗin shi. Ya ƙara so don jin me ke faruwa. Yana zuwa ya tambayi mutumin lafiya. Nan mutumin ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa mai, har dukan matar shi da na. Alkasim ya juyo ya kalle ni ya ce, "Mu je ciki ki nuna min mijin naki." Na ɗago kai kalli mutumin, na ga kanshi ya yi tsini, na fashe da dariya. Alkasim ya ce, "Ki baki da kunya ne? Kin mai abu kina mai dariya." Daidai nan don ya zo, ya dama yana ta nema nema na. Alkasim ya ce, "Dama kai na zo nema. Kaga wannan yarinyar da ta buga wannan bawan Allah katako a kai, ka duba yadda kanshi ya tsini, sannan kuma take mai dariya. Dama mijinta na zo nema." Sai mutumin ya ce, "Ai wannan shine mijin nata, dan tare muka zo da shi." Nan shi ko don ya tsaya ya rasa cewa ita ko sai shan mangwaron ta take. Don ya kalle ta, ran shi ya daɗa ɓaci, ya binciko ta yi ofis da ita. Alkasim na kiran shi ya banza da shi. Yana zuwa ya rufe ofis ɗin, ya wurga ta cikin ofis ɗin ya kulle ta, ya fito. Ita ko ta ci gaba da shan mangwaron ta. Shi kuma ya zo yana ba mutumin haƙuri, ce shi ba zai karɓi ba. Da ƙyar Alkasim ya ba shi haƙuri, ya ce ƙaramar yarinya ce. Mutum ya ce ƙaramar yarinya za ta yi dukan da za ta sa a kawo mutum asibiti? Nan dai suka ci gaba da ba shi haƙuri har suka samu ya haƙura da ƙyar. Sai ga Abdul ya fito, ya ce ya nemo wa matar shi abinci. Sai ya ce to, ya fice. Su kuma Abdul da Alkasim suka koma ofis ɗinsu. Shi ko don ya tafi ya yi tafiyar shi yana duban mara lafiya. Ita kuma mami ta ga shiru shiru ba su dawo ba daga fita siyo takalmi, har yanzu ba su dawo ba. Ta ɗaga waya ta kira shi don jin me yake faruwa. Gashi har lokacin islamiyyar ta ya wuce, su Hassana sun gaji da jiranta sun tafi. Da ƙyar suka yi latti don kar su yi latti. Momi ta kira ta ga bai ɗauka ba, har six miss calls bai ɗauka ba. Hankalinta ya tashi, ta dinga sake-sake a zuciyarta. Daga waya ta kira, ta ɗaga waya ta kira, da bugu ɗaya ɗauka. Ta ce mai ta kira duka layin son bai ɗauka ba. In tun fitar su ba su dawo ba daga zuwa siyan takalmi, gashi kuma Basma na da school. Daddy ya ce mata bari ya kira ya ji ko lafiya take. To ta kashe wayar. Daddy ya shiga neman layin Bassam, yana ringing bai ɗauka ba. Daddy ya kira Mom, ya ce ya kira bai ɗauka ba. Hankalin Mom ya ƙara tashi. Shi ko don yana fitowa ya wuce ofis ɗin shi ya same ta har ta fara gyangyaɗi da 'yar mangwaronta a hannu. Ya taimaka ya daka mata tsawa ce ta tashi su wuce. Ta tashi a gice har ta bashi tausayi dan ya san tana jin yunwa tun safe rabanta da abinci. Ta tashi da ƙyar, har jiri take gani saboda yunwa. Ya fito ya bi Ta biyo shi a baya. Ko su Alkasim bai ma sallama bai wuce. Suna zuwa mota za ta shiga ya daka mata tsawa ce, "Da mangwaron za ki shiga min mota?" Ta yi sauri ta yadda jiki na rawa, ga fuskanta ta kumbura saboda marin da ta sha. Ya shigo mota ya ga wayoyin shi, sai sannan ya tuna da ya bar wayoyin shi a mota, sai ya ɗauka domin ya duba wanda suka kira shi. Sai ya ga missed call ɗin Mommy, Daddy, Daddy, duka wayoyin nan fa. Ya ruɗe ya ma kasa kiran su, kawai ya bigi mota, bai tsaya a ko ina ba sai a farfajiyar gidansu. Mummy na jin karan motar ta fito da sauri don ganin ko son ne. Tana leƙowa ta gan shi, ta fito da sauri don jin me ya tsayar da su har yamma ta yi haka. Mummy ta ce, "Lafiya kuka daɗe?" Ce, "Ba dole ba mu daɗe ba, wannan yarinyar ta ja magana kawai ta kama matar wani mutum ta dinga duka. Wallahi mama baki gani ba, abin tausayi, daga ni ma amarya ce." Mama ta ce, "Subhanallahi, Basma, me yasa kika yi haka?" Ta ce, "Ai ita ce ta fara duka na har da mari." Dan na yi dariya don yayi tsaki ya ce, "Yanzu fa matar na asibiti, sannan kuma still ana wannan ta fasa ma mijin matar kai, kila so ta yi." Daga bayan sa yana kaiwa nan ya matsa ya ce, "Matsa ki ban guri kan na bibbige ki." Na ja baya ya wuce. Momi mu ma muka shiga cikin. Momi na min nasiha. Yau na tashi da wuri na yi wanka saboda zan fara zuwa makaranta. Ina zumuɗi Usaina na ta min dariya. Hassana ta ce, "In dai makaranta ce sai kin gaji da zuwa." Ni dai na sauko ƙasa na ga Daddy, na gaishe shi. Mom ta ce, "Kayan ya miki kyau, sai dai wannan tulin gashin da aka fito da shi waje fa. Shi yasa na ce musu a kai ki gurin salon kitso suka kirke ma da ke ba kya so kika biye musu. Je ki ce musu kin tashi ya zo ya kai ki." Na ce to. Na tafi ɗakin shi. A waje ina shiga na ga bai falo, yana cikin ɗaki. Buɗe firij ɗinsa na yi, na ga kuwa abin da na zo nema, ice cream. Na ɗauka a hankali na sa a jakana, sannan na shiga ciki yana sa kaya. Da sauri na juya yana magana wa ya fito, yana magana ya fito ya riƙe kunne na ya ce, "Ke baki iya sallama ba in za ki shigo gari ko?" Na ce, "Na yi fa a falo." Sannan ya sake ni muka fita. Mom ta ce, "To bas mu sai kun dawo." Na ce, "To bari na masu wasa." Na sallama na shiga na fito na ce mu tafi. Yaya ya ɗaga min tsawa ya ce, "A haka za mu tafi da hijabin ba hijabi, kin wani fito da gashi waje." Na ce ba zai shiga cikin hulan ba ne fa. Ya ce, "In ko ba zai shiga ba sai dai na aske miki shi, don ko ba za ki dinga zuwa makaranta a haka ba. Ki je ma ki ce masa Hassana su baki baby hijab, in mun je zan ma principal din bayani kina ta aurce." Haka na koma na karɓo, sannan muka tafi. Yana zuwa yayi bayani, ba mu samu wani matsala ba, ya yarda zan dinga sa baby hijab. Sannan aka nuna min ajin mu. Zan tafi ya kira ni ya riƙe min kunne ya ce, "Wallahi ban da wasa da maza, in na samu labarin kina kula maza zan cire ki a school ɗin nan sannan na balla ki." Na ce to. Ya ce, "Banda guje-guje, ki na suke abin da ya kawo ki." Na ce to. Ya ce, "Je ki, in an tashi zan dawo na ɗauke ki." Na ce to. Na wuce ciki. Haka na fara karatu na, ban ma kowa magana ajin mu sai wata Zainab ta ɗan girme ni ma. Ban samu matsala komai saboda har yanzu ana yin lesson kullum, ga kuma su Hassana da haka lokacin ya fara tafiya. Yau gashi na yi wata 3 da kwanaki a makaranta, saura kwana kaɗan mu fara kuma entrance. Wannan mutumin da ya ce yana so na da zan yi rijista, shi kaɗai ya takura min, ko wucewa zan yi yana kallo na kenan. Ni ko tun da ya yi min faɗa ko kallon shi ba na yi. Kullum ya zo ɗauka ta sai ya tambaye ni ko na yi magana da maza, sai na ce a'a, wata yarinya ce ta takura min, kullum sai ta min dariya, wai wani yar ƙauye ce, da hijabi nake zuwa makaranta. Ban taɓa tanka mata ba, ita da mazan ajin masu ita min dariya in zan wuce. Yau ma mun tashi ina zaune jikin bishiya ina jiran yaya, sai ga wasu yan mata su uku yan JSS sun zo kusa da ni bayan sun gama magana da mazan su, sannan suna can gefe mazan su kuma suna can gefe suna zuwa. Ɗaya ta ce min, "Ke Basma, yar ƙaramar ki, girman kai ya miki yawa, ba kya ma mutane magana in suna miki, dan kin ga kina da kyau ke in ban da ma Al'amin me zai da wannan yarinyar?" Ɗayar ta ce, "Kila wa'innan shanyayyun idanun nata kamar na mage." Ɗayar ta ce, "Don Allah ku mi abin da ya kawo mu." Aiko ɗayar ta janyo hijabin da ke kaina, sannan na sa hannu na riƙe, sai suka haɗu duka suna ƙoƙarin cirewa, ni kuma na riƙe ɗayar takalmi duka a cikin ban san ɗaya ta kai min duka a cikinsu, ban san sanda na duka ba saboda azaba kuka ya ƙwace min. Suka cire min hijabi na, ina tashi na haɗa su duk su biyu na dinga duka, na kai su ƙasa na danne. Ɗayar ta kai min duka, aiko na riƙe hannunta na ganna mata cizo, ta ƙwalla ƙara, sai ga mazan a guje sun taho. Ni ko na ci gaba da dukan na ƙasa na ya ɗago.
Ya daga hannu kenan zai taɓa ni da niyyar ɗauke ni akan yaron, muka ji an daka mai tsawa. Ya ce, "Kar ka kuskura hannunka ya taɓa jikinta don zan ɓalla maka shi." Duk suka tsaya, yana zuwa ya ɗago ni akan su, ran shi ɓace. Ban san sanda na rungume shi ba, na ce, "Yaya, ka sa min hijabi na, su ne suka cire min." Ya ƙara riƙe ni sosai ina ta kuka, ya ce, "Ya isa haka." Ya duka ya ɗauko hijabi na ya maida min, sannan ya juya suka wacce ta bashi kowace ta sha wuya, sai mai da numfashi suke. Mazan na gefe tsaye, ya ce, "Mai ta muku da kuka cire mata hijabi?" Suka saukar da kai. Ya ɗaga musu tsawa, ce, "Da ku nake." Da ɗaya ta ɗago da kumburarren bakin ta ta nuna ɗaya daga cikin mazan nan ta ce, "Shi ya sa mu yana so ya ganta da kyau, iya kullun ita kullun cikin hijabi, shine ya aiko mu mu cire mata." Nan da nan idanun shi ya ja, ya ce, "Kuka sa a cire ma matata hijabi?" Suka yi wiki-wiki sun kasa magana. Ya ce, "Aiko hukuma ce za ta raba mu da ku." Su duka suka duka suna ba shi haƙuri. Da ƙyar ya haƙura da sharaɗin ko kallon banza ba za su kuma yi mata ba. Suka ba ni haƙuri. Tun daga lokacin na samu sauƙi. Kwana a tashi yau gashi har mun yi jarabawa mun gama, muna gida kafin mu shiga JSS 1. Na ƙara girma sosai saboda jikin girma gare ni, ƙirjina ya fara fitowa. Haka mazaune na tun daga mummy ta ce za ni gida ganin Umma, kuma yaya ne zai kai ni. Ina ta murna zan je na ga Umma da Ɗahiru. Don ke sanar da su Alkasim za shi Sokoto, har suna haɗa baki garin cewa Sokoto. Ya ce eh. Suka ce, "Ka ce fa kai da Sokoto har abada." Ya ce, "To ya zan yi, 'yan reno ta zan kai ka ta ga ummanta." Suka ce, "To Allah ya sa kar ka kuma haɗuwa da wannan aljanar yarinyar, ko da yake kai ma da taka in ta ma taka in ta ma taka karama." Ya ce, "Zan je zancen banza, ai ba ku san ita ce kuma matar tawa ba." Suka zara ido. Alkasim ya ce, "No wonder, naga kamar na taɓa ganin ta sadda kuka zo ɗin nan." A tare suka fashe da dariya. Ya ce, "Ashe uwar 'ya'yanka ce dama." Don ya ce, "Ni ɗin me zan yi da wannan yarinya? Ai na faɗa muku jira nake da bikin da bigunku na samu tsalleliya ne ma na kama. Ba dan Daddy ya min haka ba, ai da yanzu har da ni ma zan yi auren. Kuma friends ni wallahi har na fara kaiwa ƙarshe, yanzu da ƙyar nake bacci, kullum sai na sha Lipton." Suka fashe mai da dariya. "Kai da ke da wannan tsaleliyar yarinya, kai muke faɗin haka?" Ya ce, "Ba za ku gane ba ne." Mun fito za mu tafi har da su Hassana, amma su tare za su dawo da shi saboda suna lecture ran Monday. Mun fito mun yi kyau sosai, amma ba mu sa hijabi ba. Ina ta ɓoyewa a bayansu saboda kada ya ganni. Mun sako ya galla min harara saboda Daddy na ganin shi yasa bai magana ba, amma shi ma a zuciyar shi ya yaba da kyan da ne. Daddy na mai bayani. Na sauri na shige ɗakin yaya, na buɗe firij na ɗauko ice cream, na juya kenan muka ido da shi, har da hannun sai ce, "Sannu." Na yi kasake na sauke kai. Ya ce, "Dama ke ke kwashe min ko?" Na ce, "Yi haƙuri yaya, ina so ne kuma ana so a nasu." Kuma ba ki iya tambaya ba, ki iya tambaya ba ko? Na ce, "Yi haƙuri." Ya ce, "Me yasa kika sa gele da kuma jan baki bayan na hana?" Na ce, "Yi haƙuri." Su Hassana suka ce na ci na fi kyau a hakan. Ya matso kusa da ni, ina matsawa har muka kai bango, sannan ya kama fuska ta haɗa bakin shi da nawa. Ya fara tsotsa, na dinga ƙoƙarin ƙwacewa na kasa. Shi ko kamar ya samu lollipop, da ƙyar ya sake ni, idan shi har ya canza kala. Ya ce min, "Daga yanzu in kika kuma sawa a wannan ne punishment ɗinki ne." Ko shiru ne, sai zara ido nake saboda wani abu da nake ji a jikina, sai wani yare yake min. Shi kuwa ɗauko wani tablet ya yi ɓalla ya sha. Da ƙyar na iya cewa, "Baka da lafiya?" Na bai ce kuma bai kama hannu hanya fita, ni ma ni shi aka muka fito muka hau mota muka kama hanya. Ina mai jin daɗin zan ga Umma da Ɗahiru, na faɗa mai na kusa dawowa mai aure. Tarƙa shi. Masha Allah, duka duka anan zan dakata, sai ku biyan domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.